Mu a yau Juma'a 17 ga watan 10 na shekarar 2014. A yau ne mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu yake ɗaga likafan wato mai girma Sarkin Dawakin Tsakan Gida zuwa sarautar Wambai. Kowa ya sani sarautar Wambai sarauta ce wadda take wato cikin majalisar sarki, saboda haka mai girma yau zai shiga cikin majalisa ya zama ɗan majalisa ta sarki. Kafin da ya ɗaga wannan likafa, kowa ya san waye Sarkin Dawakin Tsakan Gida, wato Sabon Wambai. Alhaji Aminu Ado Bayero an haife shi ne wato a ranar 21 ga watan Agustan shekara ta 1961, kuma ya fara makarantarsa a nan Ƙofar Kudu, a inda daga nan ya wuce babban makarantar sakandare ta Birnin Kudu. Bayan ya kammala daga Birnin Kudu ne ya tafi Jami'ar Bayero, a inda ya digirinsa a kan aikin jarida, wato mass communication, inda daga bisani kuma ya koma wato Sira Academy da take a California, a inda ya je ya karanta wato flight engineer, ya fito ya kuma fara aiki da wato Kabo. Kafin nan ya kamata mu san wane ne shi. Shi dai ɗa ne ga marigayi Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero. Shi kuma Alhaji Dr. Ado Bayero ɗa ne ga Sarkin Kano Alhaji. Sarkin Kano Alhaji ɗan Sarkin Kano Muhammadu Abbas. Sarkin Kano Muhammadu Abbas ɗan Sarkin Kano Maje Karofi. Sarkin Kano Maje Karofi ɗan Sarkin Kano Ibrahim Dabo. Wannan ita ce nasaba ta wato mai girma Alhaji Aminu Ado Bayero, Sabon Wamban Kano. To masu kallo, ku biyo mu domin mu kawo muku abin da za a yi a yau wannan naɗin sarauta.
Sarauta tsarin mulki ne na al'ada da yake da dogon tarihi da martaba da kima a dukkanin yankin ƙasar Hausa. Sarauta a ƙasar Kano ta kafu ne shekaru da dama da suka shuɗe, domin masarautar ta samu ne tsawon shekaru sama da 1000, kuma ta samo asali ne daga Daura. Ita ko Daura ta wuce shekaru 3000 da kafuwa. Sarautar Kano ta kafu ne tun shekara ta 999 miladiya da Bagauda Ɗan Bawo Jikan Baya Jidda. Daga Bagauda zuwa yau an samu shekaru 1015 ana gudanar da mulki a fadar Kano. Sarki Muhammad Sunusi na biyu shi ne Sarkin Kano mai ci a yanzu, kuma shi ne na 57. Naɗin sarauta a fadar Kano wani abu ne mai tsohon tarihi, domin ya faru ne tun farkon samuwar sarautar. Sarautar Wambai ita ce sarauta ta biyu mafi girma a sarautar 'ya'yan Fulani, kuma sarauta ta huɗu mafi girma a tsarin masarautar Kano. An haifi Alhaji Aminu Ado Bayero a garin Kano a shekara ta 1961. Ya fara karatunsa a makarantar firamare ta Ƙofar Kudu. Bayan ya kammala, sai ya tsallaka zuwa makarantar sakandare ta gwamnati da ke Birnin Kudu. Ya yi digiri a Jami'ar Bayero da ke Kano a fannin aikin jarida, wato mass communication. Ya wuce zuwa makarantar horar da makanikan jirgin sama, wato Sierra Academy ta Oakland a California ta ƙasar Amurka. Ya fara aiki da kamfanin Kabo Air a matsayin makanikin jirgin sama, wato flight engineer. A shekara ta 1990, mahaifinsa marigayi Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero ya naɗa shi a sarautar Ɗan Majin Kano. Daga bisani ya Ya ɗaga likkafarsa zuwa Ɗanburan, sannan ya yi sarautar Turaki. Daga bisani ya ci gaba zuwa sarautar Sarkin Dawakin Tsakar Gida, sarautar da yake riƙe da ita har izuwa wannan lokaci da ya samu ɗaukaka zuwa sarautar Wambai kuma ɗan majalisar sarki.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya ta tabbata ga Ubangiji mahaliccinmu, tsira amincin Allah su tabbata ga shugabanmu, limaminmu, abin koyinmu, Annabi manzon tsira. Muna cikin farin ciki. Wannan rana ba za mu taɓa mantawa da ita ba, domin ita ce farin cikin da muka yi bayan rasuwar mahaifinmu Mai Martaba Sarkin Kano. Kuma mun lura ba ma mu kaɗai ba, duk masoyanmu da wanda suke mana fatan alheri, wannan ita ce farin ciki na farko da suka yi bayan kewa da aka yi da makoki da muka share a wannan shekara na baƙin cikin rabuwarmu da masoyanmu, shugabanmu, amirinmu. Amma wannan rana tana daga cikin ranar da ta zo mana da taimakon Allah da samun wani zama a cikin wani yanayi na farin ciki wanda muka ga mutanen da tun lokacin da Mai Martaba Sarki ya rasu aka yi jana'izarsu ba mu ƙara ganin su ba, sun rabu da mu muna kuka suna kuka. Amma a wannan lokaci sun zo sun taya mu murna, kuma mun ga irin farin cikin da suke ciki, irin cikin nuna mana abin alkhairi da ya same mu. Wannan farin ciki ba mu kaɗai ahalin Ado Bayero ne kawai za su yi farin ciki ba. A kasancewar shi Wambai Kano mutum ne haziki, mai jinjina zumunci da san jinin gidan sarautar Kano, ko ba ubansu ɗaya ba, mahaifinsu ɗaya ba, duk 'ya'yan gidan sarautar Kano ya ɗauke su ɗaya, kuma yana tafiya da ma'amala da su, kyakkyawar ma'amala, kuma ya jajirce gurin sadaukar da ransa da lokacinsa wajen zumunci da haɗin kai da kishin sarauta da tsaya akan aikin sarauta. Wamban Kano mutum ne wanda tun da ya taso a rayuwarsa, ya taso a hannun Hajiya Mai Banɗaki, mahaifiyar sarki, kuma har ya gama makaranta ya zo ya kama aikin sarauta, ba shi da wani abu da yake kullum sai ya zai iya taimakawa masarautar Kano, ya zai iya taimakawa ya ga ci gaban sarauta, ya ga ci gaban al'ummar Kano ta fannuka daban-daban. Siga ce ta aiki, siga ce ta addinin Musulunci, siga ce ta raya al'adun gargajiya da sauran makamantansu. Don haka wannan abun farin ciki ne a ce an sami mu a wajenmu ɗan uwa, yaya, masoyi mai kuma nuna mana soyayya da kishin mu, ya samu wannan matsayi wanda shi ne na uku a cikin gidajen Sullubawa na Kano wanda suke sarauta.
Bayan sarkin Kano sai Galadiman Kano, sai Wamban Kano. Wa'annan kakanninmu da iyayenmu da mahaifanmu wannan sarauta suka yi, wa'ansu daga cikin sarakunan da suka shuɗe suka zama sarakuna. Don haka wannan abin farin ciki ne samun wannan ƙarin girma da mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi biyu ya ga cancantar mai girma Wamban Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda yake ɗa na biyu a cikin manyan 'ya'yan mai martaba sarkin Kano, da kuma kasancewar ya kamata a jinjina wa gidan mai martaba sarkin Kano a zaɓi wani jigo daga ciki ya shiga gidan Wambai ya kuma maye gurbin wannan kujera ta majalisar mai martaba sarki. Saboda haka muna cikin farin ciki sosai, muna kuma daɗa gode wa jama'a da waɗanda ba a tsammanin ma za su zo suka zo suka taya murna da wannan farin ciki. Ɗaya daga cikin makaman da Wambai ya riƙe tun lokacin da mai martaba sarki ya ga ya kamata ya jawo shi ya shiga cikin tsarin sarauta, Ɗanburan ita ce sarautar da mai martaba sarkin Kano ya fara naɗa sarkin dawakin tsakar gida a lokacin da yake kan aiki na kamfanin Kabo Air, kuma an ga ya cancanta ya shiga cikin wannan ahalin rukunin sarautar Kano ne saboda sauƙin kansa da jan jama'a a jika da tausayi da kuma sanin makamar aiki na al'umma. Aka yi masa wannan sarauta, kuma daga nan aka ɗaga darajarsa ya zama sarkin dawakin tsakar gida. Sarkin dawakin tsakar gida ana bawa wani jigo jajirtacce wanda zai shiga cikin gidan sarki, ya shiga cikin ma'amalar sarki, ko da ba ɗan majalisa ba ne. Ma'amaloli na gargajiya, ma'amaloli na addini, na shari'a, ma'amaloli na mulki. Ya taka rawa da yawa kuma ya ba da gudunmawa a bar koyi na baya. Gudunmawa da ya bayar, shi kansa mai martaba sarki marigayi ya yaba masa mutuƙa, ya jinjina masa, kuma har waɗanda suke tare da su mai martaba sarki, 'yan majalisar Kano kafataninsu da ma sarakuna da suke nesa ko makwabtaka da Kano sun ji labarin irin gagarumar gudunmawar da ya ba wa sarautar Kano. Wannan irin gudunmawar da ya ba wa sarautar Kano da masarautar Kano shine aka ga ya kamata a janyo shi ya ƙara shiga cikin rukunin shugabancin masarautar Kano don ya riƙe wannan sarauta, saboda ana ganin ba wanda ya cancanta da ita sai shi. Don haka wannan abin a yaba masa ne, kuma muna fatan Allah ya ƙara masa ƙwazo, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa yadda zai ci gaba da aikin da yake yi da irin yabon da yake samu a gurin al'umma da shugabannin Najeriya ma gaba ɗaya. Ni ƙanin mai girma Wamban Kano ne, amma na taso na gan shi a matsayin yayana, kuma a lokacin mu muna gidan sarki, shi yana gidan Hajiya mai banɗaki. Amma haka nake tashi in tafi in je in same shi a gurin Hajiya mai banɗaki a cikin ɗakinsa, na zauna na gaishe shi, ina ta dubansa, ina kallonsa, saboda ina samun wani abu in na je wajensa. Farkon abin da nake samu a wajensa shine yana son ya ga ɗan uwansa ya bakunce shi, ya zo ya sadu da shi, saboda mutum ne mai son zumunci. Saboda haka ina samun sakin fuska, ina samun sakin fuska, ina samun nutsuwa, ina samun shawarwari, ina samun ma'amaloli mai kyau wanda za su cuɗar da ni a cikin ma'amala ta girma da sha'anin mulki. Don haka ni kullum na tashi daga gidan sarki na tafi babban ɗaki wajen Wamban Kano, to gani yake kamar na tafi wata makaranta kuma daban, ba firamare ba, ba makarantar islamiyya ba, ba makaranta ta allo ba. Saboda wata makaranta ce za a je a buɗe min a wadda zan fuskanci kaina, in fuskanci inda na fito, in fuskanci mu'amalata. Don haka Mai girma Wambai yana son zumunci, kuma yana son haɗin kai, yana kuma kishin addininsa, yana kuma son duk abin da za ka yi, ka yi gaskiya, yana kuma yana kishin al'adar sarautar Kano. Wannan babban abin da kowa ya san shi da shi kenan. Sarautar Kano da al'adunta da mu'amalarta da hidimarta, shi yana kishinta. Wannan kishi da Allah ya sa mai girma Wamban Kano yake wa sarautar Kano yana daga cikin abin da yake bawa kowa sha'awa. Don haka ko da fitowa ya a wajen hawan sallah ko wa'ansu abubuwa na al'ada ko shigarsa, duk yana irin kwaikwayo da al'adu irin na da waɗanda suka kafa tushen sarautar Kano. To wannan abubuwa suna ƙayatar da mai girma Wamban Kano, yana daga cikin abubuwan da yake sha'awarsu, yake kuma ƙaunarsu, yake son su. Kuma na san shi mutum ne mai karatun jarida. Tun lokacin ana karanta Gaskiya Ta Fi Kwabon nan, mun je babban ɗaki za mu ga ta tara ta tulu haka ga tana baya, babu jaridar da za ta fito bai siya ba, bai karanta ba. Yana kuma da ƙaunar ya ga ci gaban jama'ar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Mutum ne mai sauƙin kai, saboda kuma yana son jama'a, yana son a koda yaushe jama'a su zo wajensa su nemi wata gudunmawa ko shawara kuma su same ta kamar yadda suke so. Har baya son wani ya zo wajensa ya ce yana da wata damuwa a ce shi ba zai iya warware masa wannan damuwa ba. To yana nan daga cikin kima da daraja da mai girma Wamban Kano Alhaji Aminu Ado Bayero kullum yake samu, kuma baya reni. Wamban Kano baya reni. Alhaji Aminu Ado Bayero ba shi da reni, ba shi da wulakanci.
Babu shakka wannan rana ce mai ɗimbin tarihi a gaba ɗaya mu mutanen Kano. Ko ba don komai ba, mun sani wannan ɗan uwa namu mai son zumunci ne, kuma Allah ya masa fikira ta fannuka daban-daban. Babu abin da za mu ce da mutane sai dai mu ce mun gode da irin amsa gayyata da aka yi. Halayensa kamar hannuwa ne guda biyu, ka tambaya wanne ya fi tsawo a ciki, da mai hankali ba zai iya tantancewa ba. To sai dai ɗan uwana ba zan iya gaya muku halinsa ba, domin ni na san shi. In nace zan gaya muku ɗan daga cikin halinsa, kamar na yaba kaina ne. Ɗan uwana, kamar yadda na gaya maka da farko, Allah ya ba shi mu'ujizoji daban-daban. Allah ya ba shi ilimi na addini da na Western education. Dan last course ɗinsa da ya yi a USA na pilot ne. Dan uwana ya soke karatun Kur'ani, ya san hadisi, ya san fiqh, yana da ilimin addini ƙwarai da gaske. Kuma dan uwana mai haƙuri ne. Duk inda ake samun mutum mai kawaici, mai kara, mai ganin mutuncin ƙannansa, mu ƙannansa da mutanen gari, to ai ba abin da za mu cewa Allah sai mai masa godiya da ya ɗauko wannan ɗan uwana mai saka shi a cikinmu. Sai da mu ce Allah alhamdulillah, ba abin da za mu ci da Ubangiji sai mun gode Allah.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira ga aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu. Ni dai sunana Mamuda Aminu, wakilin sarkin Kano, kuma ina da shekara 41 a duniya. Gaskiya ba zan ai farin ciki a wajena ba zai misaltu ba. Watan dama haka rayuwa take, wani abu in ya zo maka wani iri, kuma wani abu sai wani farin ciki. Gashi mun yi baƙin ciki kwanan nan na rashin Galadima, to kuma gashi yanzu mun shiga wani farin cikin kuma na samun Wamban Kano da aka yi. Farin ciki a wajena ba zai iya misaltuwa ba, ba shi kuma da adadi wallahi. Fata na in ce Allah ya kama masa wannan sarauta da Allah ya bashi. To abin da zan ce wa matasa wajen jajircewa akan mulki, shi harkar mulki abin da yake nema dai na farko gaskiya ladabi da biyayya. Duk abin da kaga wani ya zama sai da ladabi da biyayya, shi abin da mulki ya gada kenan. Kuma gidan sarauta in ba ladabi da biyayya to buƙata ba ta biya. Duk yadda abu ya kai ga ɓacin rai ko wani abu, shi abin da gidan sarauta ya gada haƙuri.
Duk da gidan sarauta ya gaji wani abu daban wanda in wani abu ya zo na sosa rai, haka Allah ya gidan tun asalata, dole sai rai ya ɓaci kuma sai an nuna rai ya ɓaci. Amma in Allah ya yi ikonsa, bayan ka nuna rai ya ɓaci sai a haƙura a bawa Allah al'amarinsa, a ga kuma me Allah zai yi, sai a zo a yi ladabi da biyayya. Kamar Wambai da aka yanzu, dole a duk ɗan sarki in yayi irin tasa zai kai duk inda ba a zato, saboda Wambai yana da halayya wanda baka fi ƙarfinsa ba, amma za ka yi abu sai ya nuna kamar ka fi ƙarfinsa, a ga kamar ko tsoro. To ba haka ba ne. Duk ciki ba wani ɗan sarki da yake a Kano yanzu mai jajirtacciyar zuciya irin tasa. To da Allah ya mar wannan kuma sai ya saka mar haƙuri da san jama'a da san ci gaban gidan, wanda baya so gidan ya wargatse ko ya zama na gidan ya samu wata baraka. Kullum ƙoƙarinsa ya ƙoƙarin ɗinke baraka, kullum ƙoƙarinsa ya ƙoƙarin ɗinke baraka yadda gidan nan nasu zai zama ya inganta. Wanda dama abin da mai martaba Sarkin Kano Ado, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ɗora tarbiyyarsa a kai, mu kuma mu ma suka ɗora mu ma muka ga abin da yake, wanda Sarkin Kano bai yarda da rashin ladabi da biyayya ba. To Sarkin Wambai na yanzu halinsa kenan, in dai za ka yi rashin ladabi da biyayya ba za ku daidaita da shi ba. Shi mai ladabi da biyayya ne, mai yadda kuma da kaddara ne. Kuma gashi nan Allah ya fara nuna masa kaddarar da ya yarda da ita, gashi Allah ya fara yi masa tukuici. Abinda mai girma marigayi Sarkin Kano ya mana na tarbiyya, dan mu tarbiyyarsa ce, duk abin da kaga mun yi tarbiyyarsa ce, tun da ba mu kai ba, ba mu yi wani abu ba, Sarkin Kano Ado ya nuna mu ƴaƴansa ne, nasa ne, na jikinsa ne, kuma ya nuna duniya. Dan duk abin da aka yi mana in ba yadda ba za a yi maka shi ba. Sarki ya yi mana abu na yadda, ya kuma nuna mu nasa ne, saboda haka mu ma mun kuma nuna mu nasa ne. Allah ya kyauta kwanciyarsa ya gafarta masa. Galadiman Kano ma ba za mu taɓa manta da shi ba, da gudunmawarsa da ƙoƙarinsa Galadiman Kano muka kai wannan matsayin. Shi ma ba za mu taɓa mantawa da Galadima ba. Allah ya ji kansa ya gafarta masa, kuma Allah ya sa ‘'ya'yayensu su yi halaye irin nasu da ladabi da biyayya. Dan a baya kai zancen ladabi da biyayya, to kaman shi ma Galadiman Kano ne, kan ka samu ɗan sarki mai ladabi da biyayya wanda duk abin da sarki ya ce to Galadima ya yarda da shi, kuma to akan tarbiyyar su ne. Allah ya ji kansa ya gafarta musu, kuma wannan gida Allah ya ɗorar da shi ya zama har abada su ne suke mulkin Kano. Duk abin da zai kawo baraka a gidan Kano, Allah kar ka kawo mana shi, ka tsare ka sa a zauna lafiya dan albarka Annabi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nufe ni na rayu na kai wannan rana da Allah ya bani wannan mukami. Bayan gode masa, ina gode wa mahaifinmu mai martaba Sarkin Kano da Allah ya ɗauki ransa, da shi ne ya ga cancanta ta shekara 24 baya ya saka ni a cikin jerin hakimai na Kano. Alhamdulillahi, ne masa godiya, ne masa addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa. Bayan wannan kuma ina gode wa shi sarki na yanzu wanda ya kalli yanayin aikin da na ke yi tun wancan lokacin ya zuwa yanzu, ya ga na cancanta ya mai da ni dan majalisarsa. Na gode masa, shi ma ne masa fatan alhairi, kuma ina gode wa dukkan kansiloli da suke na mai martaba sarki, wanda na tabbatar sai da ya shawara da su kafin ya mayar da ni dan majalisarsa. Su ma na gode musu domin sun ga cancanta ta ne suka ba da shawarar haka. Saboda haka bayan godewa waɗannan mutane, ina kuma godewa dukkan jama'a baki ɗaya, domin ta yanayin shugabancinsu ne na kai matsayin da nake a yau cikin yardar Allah. Saboda haka ina gode musu, ina kuma fatan dukkan jama'a za su ci gaba da yin addu'a ta samun zaman lafiya a Kano da Najeriya baki ɗaya, kuma za su ci gaba da yin addu'a magabatanmu da Allah ya ɗauka, Allah ya gafarta musu, shugabanninmu kuma da muke da su, Allah ya sa su mana mulki a cikin adalci. Muna ƙara godewa dukkan mutane da suka halarci wannan taro, muna fata Allah ya mayar da kowa gidajenmu lafiya. To ai kira da kullum muke wa jama'a shine kullum su sa tsoron Allah a zuciyoyinmu. Wannan shine babban kira da za mu yi wa dukkan jama'a. Dukkan abubuwa da suke faruwa marasa daɗi, mun fahimta saboda mun bar Allah ne. Saboda haka kullum ba mu da wani kira da za mu yi sai da mu kira ga jama'a ya zama na kullum su sa Allah a zuciyarsu a dukkan al'amuransu. Idan aka samu wannan tsarkakar zuciya, in Allah ya yarda Allah zai amince mana, kuma kaga duk abubuwan da muke da buƙata na kwanciyar hankali da zaman lafiya da ci gaba sun zo. Saboda haka ba mu da wani kira da ya fi cewa mutane su ji tsoron Allah kuma su ci gaba da addu'a, su yi wa shugabanninsu addu'a, su yi wa, domin yi wa shugaba addu'a yi wa kai ne.
Saboda haka muna kira ga dukkan jama'a su ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, dukkan fitintunu da wahalhalu da muke fuskanta Allah ya mana maganin su. To ai maganar da na yi ta jama'ar ita ce dai ta masarautar, domin jama'a su ne masarauta. A still dai na sake dawa akan cewa mutane su yi ƙoƙari su tsarkaka da zuciyarsu kuma su ci gaba da yin addu'a ta zaman lafiya da kuma samun ci gaba a arewa da kuma Najeriya baki ɗaya.